Albishir gare kuma abota sauraron daɗaɗɗen littattafan Hausa, musamman na soyayya, waɗanda ke ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Ku hanzarta shiga manhajar YouTube ku yi sacin channel mai suna Ziha Hausa Novels domin gwangwajewa da daɗaɗɗen littattafai waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa cikin hikima, salo da sarrafa harshe. Kada ku manta da sunan channel ɗin Ziha Hausa Novels. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora za ku same shi cikin sauƙi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Muradin Zuciya. A yau za mu kasance da ku a cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya wanda yake mallaki ne ga Aisha Tukul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Harabar makaranta ce babba sosai, ɗauke da manyan ajuzuwa da dogayen ƙawatattun benaye wanda suka sha tiles gwanin ban sha'awa. A kowanne aji yana ɗauke da na'urar sanyaya guri, ko ina kalkal, babu datti ko ƙazanta a ciki. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗaliban da ke zirga-zirga da ita kanta makarantar, kasancewa tabbas duk ɗan da ke wannan makaranta ɗan masu ido da kwalli ne, ko wanda ya tsaya masa ya tara masu gidan rana. Ɗalibai mata sanye suke da shuɗin siket mai cizawa ga mata, maza kuma wando, sai farar riga 'yar ciki mai dogon hannu, sai kuma 'yar saman wadda ta kasance kalar siket ɗin, sai ƙaramin farin hijabi ga musulmai mata. Saka ƙaramin hijabin ma ra'ayi ne a gare su, babu tilastawa. Da yawa ɗalibai matan siket ɗin nasu iya gwiwa ne, wasu kuma da kaɗan ya wuce gwiwar tasu ma. Da yawan su uniform ɗin nasu sun matse su matuƙa, kuma galibin ɗalibai matan suna cire rigar saman da ke jikinsu domin su shaƙata ko kuma su dinga yawon su a haka ma. Da yawa masu wannan shigar zaka ga matasan 'yan mata ne da suke kan tashin balagarsu, ga su 'ya'yan gata, don haka suna ɗauke da ƙira ne mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Haka ɓangaren ƙananan yara ma da suke firamare, wasunsu kansu ko ɗan kwali ma babu, kai ka ce makarantar ƙasashen ƙetare ne saboda yanayin tsarin makarantar da ɗaliban da ke cikinta. Ɗaliban suna ta hada-hadar su, sun fito break, wasu suna ta ciye-ciyensu, wasu wasanni, wasu kuma suna hira. Kaga sautin jiniya ne ya kara da ilahiyar makarantar, wanda hakan ke nuna lokacin komawa aji yayi domin ci gaba da ɗaukar darasi. Nan ɗaliban suka shiga komawa cikin azuzuwansu don ci gaba da ɗaukar darasi. Gaba ɗaya makarantar ta yi tsit, an koma aji, don tuni wasu ma sun fara ɗaukar darasin. Wata tawagar ɗalibai maza da mata ce ta bullo harabar makaranta, akalla sun kai su 10, suna sanye da uniform, suna tafe suna hirarsu, suna ƙoƙarin bin wata baranda don komawa azuzuwansu. Wani malami ne ya musu tsawa da harshen Turanci ya ce, "Hey, from where are you?" Wata zakakura a cikinsu ta kalli malamin cikin iyayi ta ce, "We went out for breakfast. Who gave you the permission to go out? Don't you know that you're supposed to be in your class by now?" Malamin ya sake yin magana cikin tsawa. Wani ɗan kyakkyawan saurayi ne a cikinsu ya ɓata rai sosai, ya kalli malamin ya ce, "No need to seek permission from anyone. We have the right to go where we ever want at any time to have our breakfast. We are semi-finalists and the teachers have to wait for us to come back because our parents pay for it. Hope I made myself clear." Cikin zafin rai malamin ya ce, "Are you stupid? Is this the way you're supposed to talk to me? Semi-finalist ɗin banza, me kake takama da shi? Banda shirme, karatu fa ka zo, ya kamata ka yi kamar sauran ɗalibai." Matashin ya ɗage kafaɗa sai ce, "Oho maka." Sannan ya ce, "It seems that you are now here. Anyway, this is our policy. You have to go and know more about it." Shewa sauran ɗaliban suka dinga yi suna, "Well done, the Lion Prince. Mun ga ya zo da zafinsa, yana ji da izza. Za mu sauke masa duk wannan zafin kan da yake ji da shi." Suka tafi suka bar malamin baki buɗe yana bin su da idanu, a ransa ya ce, in dai da gaske haka yaran nan suke, to tabbas ba su da tarbiyya sam. Ya je ya nufi ofishin director. Su kuwa ɗaliban ajinsu suka nufa suna sake koɗa wannan matashin. Ya kalle su ya ce, "Ku je class, ni zan tsaya in ga sanyin idaniyata." Yi maganar cikin sanyin murya wanda ke tabbatar da abin da yake faɗa har cikin ransa yake. Ɗaya daga tawagar ɗaliban yadda kika faɗa sai ce, "Shegen kaya, kai dai ka dage akan yarinyar nan wallahi." Murmushi yayi bai ce komai ba, suka wuce aji. Shi kuma ya nufi wata hanyar daban. Winda wani aji ya je ya tsaya ta waje, ba malami a ajin. Ɗaliban ajin kowa na abin da ya ga zai fushe shi. Wasu na hira, wasu na waƙe-waƙen su, suna rawa. Can ya hango ta a gefe ita kaɗai ta dukufa tana ta rubuce-rubuce, ta nutsu sosai ta mai da hankalinta akan abin da take yi.
Fito ya yi da ƙarfi wanda sai da ya janyo hankulan da yawa daga cikin ɗaliban suka waiwayo. Da sauri ita ma ta juyo don ganin wanda yake fita. Ta gan shi a jikin windo yana kallon ta. Ya mata alama da hannunsa da ta zo, murmushi ta yi sannan ta miƙe ta nufi hanyar fita daga ajin. Cikin takunta na ƙasaita mai cike da nutsuwa da kamala, mai tafiya da zuciya. Gaba ɗaya ya ƙura mata idanu, gani take duk takun da take tamkar tana girgiza jikinta ne. Ta fito ta zo inda yake ta tsaya ta ce, "Good morning." Sai da ya gama ƙare mata kallo sama da ƙasa sannan ya yamutsa fuska ya shafi sumar kansa da ke ta ƙyallin mai ya ce, "Morning, my love, baki zo class ɗin mu ba yau, lafiya dai ko?" Ta yi murmushi wanda ya sanya fararen haƙoran ta bayyana, ta ɗan rausayar da kanta ta ce, "Lafiya ƙalau, class work nake yi shi yasa." Yi murmushi ya ce, "Kin ji abinci kuwa?" Ta jinjina masa kai alamar eh. Ya ɗan gyara tsayuwar sai ce, "Ƙarya kike yi, na ji a jikina cewa baki ci komai ba. Ga abinci nan na zo miki da shi, ki je ki ci, sannan ki bani class work ɗin, zan je ajin mu in miki." Cikin shagwaɓa ta ce, "What if I was asked to explain how I did it?" Ya ce, "You should tell them that I am the one who did it. Ba na son gaddama. Karɓi take away ɗin, ki ɗauko min littafin, zan je class ɗin mu in miki. Ki zauna ki huta, kin ji ko?" Ta san halinsa sarai, idan ta ci gaba da jayayya da shi ransa ne zai ɓaci, don haka ta koma class ɗin nasu ta ɗauko masa littafin da take class ta dawo inda yake ta bashi a tsaye ta miƙa masa. Ya karɓa ya bata ledar hannunsa, ta karɓa cikin jin kunya ta ce, "Thank you so much." "Me wani thank you? It's my responsibility to take care of you, baby. Idan na gama zan kawo miki, ki koma class, kin ji ko? Ina kallon ki daga nan, kar wani abu ya taɓa minki." Ta yi murmushi ta juya ya bayanta da kallo sai da ta je ta zauna yana kallonta ta window, sannan ya juya ya koma nasa ajin. "Yallaɓai, yaran nan ba su da tarbiyya sam wallahi. Baka ga yadda suke min magana ba ɗazun. Duk premises ɗin makarantar nan bai isa su yi breakfast ba sai sun fita waje, kuma su dawo lokacin da suka ga dama ana kallon su, ba kuma za a yi musu magana ba har su samu zarafin da za su zage ni." Director ya gyara zaman glass ɗin da ke fuskarsa sannan ya ce, "Na ji abin da duk ka faɗa Kofa Nazir, amma abin da baka sani ba shine wannan yaran na SS2 lallaba su muke yi mu rabu lafiya, don ko na saman su yan SS3 ba sa ba mu ciwon kan da suke ba mu. Duk yaran makarantar nan da yawan su yaran manya ne, sai dai kusan na SS2 iyayensu manya ne sosai masu kuma faɗa a ja ƙasar nan. Taɓa yaran nan tamkar barazana ne ga makarantar nan. Shi yasa muke bin su sannu a hankali, har da 'ya'yan ministoci da kuma kwamishinoni a cikin su. Ya kake so mu yi? Amma yallaɓai, ba fa karatu kawai suke buƙatar a koya musu ba, har da tarbiyya fa. Wannan za su iya baka kunya wata rana a gaban wanda bai kamata su yi maka abin da za su yi ba. Makaranta ba gurin koyon karatu ba ne kawai. Yara ne matasa da ake sa ran su ne manyan gobe, ya kamata su tashi da tarbiyya wadda za ta ja musu girma a idanun mutane. Nazir, yaran nan jari ne a gare ni da makarantar nan ma gabaki ɗaya. Daga 'ya'yan manyan sojoji sai na 'ya'yan 'yan siyasa, kuma duk competition da ake fita da su sai an ciyo shi. Ga iyayensu suna sakin kuɗi sosai, me zai sa in bari a ɓata musu rai ni kuwa? Kuma duk wata tarbiyya ai ana musu a gidajensu nake ganin ko? Sun san da yadda tarbiyyar yaransu suke, amma taɓa yaran nan matsala ne babba gare ni. Kawai ka dinga kau da kanka akan duk wani abu da za su yi. Kana haɗawa kuma da haƙuri, don ba kowanne uba ne yake yadda a horar masa da yaro ba. Ni dai na gaya maka." Kofa Nazir ba director da kallon mamaki bai sake cewa komai ba. Ya tashi ya tafi dan zai shiga JS2 yanzu. Shi kuwa matashin yaron nan ajinsu ya koma ya je ya dukufa yana solving classwork ɗin da ya karɓo. "Prince, wai me kake yi ne haka?" Cewar wani daga cikin ɗaliban. Ya ɗago idanunsa ya ɗan kalle shi ya ce, "Farhan nake yi wa classwork." "Amma me yasa kake yi mata? Naga yarinyar da ita ma ƙwaruwa ce a ajinsu fa." "Eh, na sani, Amin. Na kai mata abinci ne, idan ban karɓa ba, na san ba za ta mai da hankali ta ci abinci ba." Alamin da suke wa laƙabi da Amin ya ce, "Gaskiya kana yin yarinyar nan over, Prince." "Ƙwarai kuwa, Farhan is my wife to be insha Allah." Kwashewa da dariya Amin ya ce, "How? Yaushe ka gama karatu ka yi jami'a sannan har ka samu damar da za ka aure ta? Jiran ka za ta tsaya yi? Just enjoy your life with her, with her beauty. Once are yet to run. Za ka samu wata zazzafar da ta fita komai da komai ka aure ta." Prince ya girgiza kai ya ce, "I have a plan for our future. Don haka bana wannan lissafin da kake yi. Farhan kawai ita nake so." Amin ya ce, "Gaskiya ne mutumina. Allah ya kai mu lokacin, amma dai wannan kamar ta yi ƙanƙanta, ka samu mace mai suna mace mana." Prince ya ce, "Amin, Ta kalli Farhan da kyau, za a yi babbar mace a nan gaba. Ni dai a haka nake son a bata, ita ce size ɗina. Komai nata yayi min daidai yadda nake so. To Allah ya bar ku tare. Amin ya Allah. Ya dukufa sai da ya kammala mata classwork ɗin tas, kasancewar yana da yawa. Yana kammalawa ya miƙe ya tafi ajin su Farhan. Kamar kullum tana zaune a gefe ɗaya. 'Yan ajin su ba sa wani shiga harkarta, kasancewa ta ba 'yar masu kuɗi kamar su ba. Saboda ita scholarship ne ta samu, saboda wani competition da ta ci aka bata scholarship ɗin. Gata suna ganin ta bata waye ba kamar su ɗin. Don haka ba sa involving ɗinta a cikin sabgoginsu. Idan ma bata musu shishigi, kullum tana gefe ba ruwanta da kowa sai karatunta. Sai kuma yanzu da Prince ya shigo rayuwarta. Duk hayaniyar da ake a ajin, Prince na shiga suka yi tsit, don juniors suna tsoronsa sosai saboda akwai dealing, baya son raini sam, amma kuma shi zai raina mutane. Ya ƙarasa seat ɗinta ya zauna a kusa da ita ya ce, "Baby, gashi na gama miki." Yi maganar yana ajiye mata littafin. Ta sa hannu ta ɗauka tana dubawa, ta ɗago ta yi murmushi ta ce, "Na gode sosai, Prince." Maimakon ya mata magana sai ya kashe mata ido ɗaya. Sun koyar da kanta ta yi cike da jin kunya. Ya ce, "Ya kike wani sun koyar da kai haka? Ina fatan babu wata matsala dai ko?" Ta jinjina masa kai alamar eh. Ya ce, "Ai idan ma akwai matsalar ba za ki iya faɗa ba. Ke na ga maganar ma kamar wahala take yi miki Farhan. Na san maybe yanzu malami zai shigo muku. Bari in koma ajinmu. Amma ki sani zan zo musamman ki mun hira. Ina son dinga jin muryarki sosai saboda tana samun nutsuwa sosai." Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ta nutse don kunya. Gashi ya tsare ta da idanunsa, gaba ɗaya nauyinsa take ji. Kofa Nazir ne ya shigo ajin. Ɗaliban suka miƙe suna gaishe shi banda Prince da ke zaune. Nazir ya bi shi da kallo yana tunanin me ya kawo wannan fitsararren kuma JS2. Prince ya miƙe ya kalli Farhan ya ce, "Maɗu in an tashi." Daga nan ya juya ya fice abinsa. Kofa Nazir ya ce, "Ke Farhan, me haɗinki da wannan yaron mara ɗa'a?" Farhan ji ta yi kamar Nazir ya soke ta da wuƙa. Sadiq ɗinta ne wai mara ɗa'a? Shiru ce bata ce komai ba. "I'm talking to you, malama," ya maganar cikin tsawa. Sun koyar da ta kai ta sake yi, jikinta na rawa amma ta kasa furta komai. Daga can gefe wani ɗalibin ya ce, "Sa saurayinta ne." "Saurayi kamar yaya? Ai duk makarantar nan babu wanda bai san budurwar Prince ba ce. Saurayinta ne," cewar ɗaliban gaba ɗaya. Ai kuwa cikin faɗa Nazir ya ce, "Baki da hankali ne? Kina JS2 har kin san wani saurayi? Shi iyayenki suka turo ki ki yi? Kuma ma wannan shegen yaron mara ɗa'a kike kulawa? Za ki ga saurayi, sai na zauna da babanki na gaya masa abin da kike aikata. Come out here and kneel down, stupid girl kawai. Za ki ɓata rayuwarki tun kina JS2, sha sha sha, amma kin san wai wani saurayi, tsabar shirme." Gaba ɗaya idan ya dawo kan Farhan. Ta fito jikinta na wani irin rawa kamar ta nutse, ta zo gaban class ɗin ta kneel down. Nazir ya ƙare mata cin mutunci tsab a gaban 'yan ajinsu. Ta ji zafin abin da Malam Nazir ya mata, don haka nan da nan sai ta fara hawaye. Wani na bin wani, kuka sosai kamar ƙaramar yarinya. "Will you shut up your mouth, stupid girl kawai? A haka kamar mutuniyar kirki kin biye wannan sakaran yaron yana neman ɓata miki rayuwa." Sadiq da ya koma ajinsu ya tara classmate ɗinsa maza sun haɗa kai suna kallon waya. Matan kuma sun ja nasu gurin, su ma sun haɗa gurin suna magana ƙasa-ƙasa suna shewa. Ya ƙarasa ya leƙa abin da su Amin suke kallo, ƙirjinsa ne ya buga da ƙarfin gaske, ya ja uban tsaki ya ja da baya. Amin ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Babban yaro ya dai, ku matsa masa shi ma ya zo a yi da shi mana." Cikin damuwa ya girgiza kai ya ce, "Ni ba zan iya kallon wannan shirmen da kuke kallo ba." Nasir ya kalle shi ya ce, "Ji banza, sai ka ce ba namiji ba. Wannan ba shirme ba ne Alaji, just come and enjoy kawai." Sadiq ya girgiza kai ya ce, "I can't, kuma Allah ya shirye ku, ina muku addu'ar hakan, don ubanku za ku makance da wuri idan ba ku daina kallon irin wannan abun ba. Kawai ku kewaye waya kuna kallon blue film, shegu, za ku yi bayani idan Allah ya tona muku asiri." Amin ya ce, "Don Allah malam ƙara gaba, tunda ba za ka kalla ba ai shi kenan." Sadiq ya samu kujera ya zamansa, ya ɗauko waya sai na game. Seniors ne suka shigo class ɗin, kansu ɗauke da color ties, alamun prefect ne. Wata zakakura a cikinsu cikin harshen Turanci kamar Baturiya ta ce, "Whoever know he spoke vernacular should come out and pay his 500 before I call names." Banza suka yi musu, ba su ɗago kai ba balle su tanka musu. Nan ta ƙame ta fara kiran sunaye wanda suka yi Hausa. Sadiq yana ji aka faɗi sunansa, ƙafafunsa na kan benci yana ci gaba da buga game ɗinsa. Babu sunan kowa a ciki sai na Sadiq, dama shi duk wata doka a makarantar shine ke fara karya ta.
Ɗaya daga cikin prefects ɗin ya ce, "Sadiq, magana fa ake maka." "Ba zan biya ba ne kawai," ya ba su amsa. "You are still speaking vernacular? You know you must pay," cewar wanda ta kira suna. "Ke, wallahi ba zan bayar ba. Ba za a yi turancin ba, yaren uwata ne ko na ubana, ko mai haɗi na da wasu Turawa da sai na yi yaren su? Har a wani dinga cewa wai ba zan yi Hausa ba sai na biya. To ba za a yi turancin ba, kuma ba zan biya ba, tun da ba ubanki ne ya bani kuɗin ba. Dukkan bencin ta yi ta nuna Sadiq ta ce, "Don't insult me, Sadiq. Idan na zage ki mai zaki? Je ki gaya wa duk uban da zaki gaya wa. Yare ne a makarantar nan sai wanda na ga dama zan yi shi. Ba zan yi turancin ba, uban turancin na ce. Ke uban Mungo Park ma da sarauniyar Ingila gaba ɗaya, ƙaryar banza kawai, ba za a yi turancin ba." Fitina sosai Sadiq ya so tayarwa, dan da an ƙyale shi zai iya dukan yarinyar nan. Wata ɗaliba ce ta shigo ajin tana faɗin, "Prince, ga Farhan can an sa ta kneel down a rana, ta yi wa wannan ƙofa ɗin laifi, kuma wai ta yi vernacular, an ce ta biya kuɗin vernacular ta ce ba ta da kuɗi." Wani uban ashirye ya ce, "What? Farhan ɗin ita aka sa ta kneel down?" Bai yi wata wata ba yayi waje. Hakan yayi daidai da shigowar wani malami da aka sanar masa ana rigima da Prince a ajinsu. Bai toye maganin abin. Suka yi karo da Sadiq a hanya yana masa magana, amma ya masa shiru, ya ture malamin ya hanyar ajin su Farhan da hanzari. Baiwar Allah Farhan tana ƙofar ajinsu ta yi kneel down tana ta zubar da hawaye, ga zafin rana ga na ƙunar abin da malam ya gama mata. Sadiq ya ji tamkar ya ɗora hannu ya kai ya ihu, ya ƙarasa inda take da sauri ya ce, "Waye ya saki wannan abin?" Kasa magana ta yi sai kuka da take yi. Bai yi wata wata ba ya ja ta office ɗin director. Director ya kalli Sadiq ya ce, "Prince Sadiq, what is wrong with you? Why is she crying?" "Sir, ka shiga tsakaninmu da wannan new corper ɗin. Why will he give her such kind of punishment? And that stupid Tina humiliate her because of 500 naira? Is she not a human being?" Director ya kalli Farhan da ke faman kuka, idanta ta yi jawur. Shi dai Sadiq ba shi da alaka da Farhan, amma yana gudun ɓacin ran wannan yara. Yaron fitinanne ne sosai, akwai taurin kai da rashin ji, sai dai uwarsa za ta iya ɗaure malamin a kansa. Ana ji da shi a gidansu kamar ɗan gwal. Sam baya so a saba yarinyar nan, da haka ya ce, "It's okay, my boy, zan ɗau matakin da ya dace. Kai haƙuri, ka ji ko? Farhan, ke ma ki yi haƙuri, kin ji?" Turo baki tai tana kallon sa, wai ita ala dole an mata laifi. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.